To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan wasu kayayyakin soji ne da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ba ma hukumomin wannan ƙasa ta Nijar domin dai ba ma sojojin wannan ƙasa tare da ƙarfafa musu gwiwa a ci gaba da yaƙi da suke yi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan wasu kayayyaki ne na soji da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ba wa hukumomin wannan ƙasa domin dai ƙarfafa ma sojojin wannan ƙasa gwiwa a ci gaba da suke yi da yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai wannan tallafin kayayyaki suka shigo cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda a yanzu haka ma tuni dai an danƙasa a hannun hukumomin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni dai shugaba Bazoum ya isa jihar Diffa domin gane ma idanunsa wannan kayayyaki da aka aiko da su cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda da zuwan wannan kayayyaki cikin wannan ƙasa ba su wuce ko ina ba sai cibiya ta matattarar yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wato dai jihar Diffa, wanda sanin kowa ne cewa jihar Diffa ita ce ta tattara dukkanin wasu a kayayyakin yaƙi da kuma dukkanin wasu harkoki na yaƙi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda za a iya cewa ma da jihar Diffa ita ce cibiyar yaƙi da ta'addanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda da yawan kayayyakin yaƙi da ake amfani da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar za a iya cewa sun tattara a cikin wannan jiha ne ta Difa. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni dai shi ma shugaba Bazoum ya je wannan guri domin gane ma idanunsa wannan kayayyaki da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ba ma sojojin wannan ƙasa, ko a ce ta ba hukumomin wannan ƙasa, domin dai su ci gaba da a ɗamara ta yaƙi da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai za a iya cewa shugaba Bazoum da kuma hukumomin wannan ƙasa suka yaba ma ita wannan ƙungiya ta Tarayyar Afirka a bisa wannan namijin ƙoƙari da ta yi na ba da wannan tallafin kayayyakin soji domin da ƙarfafa ma sojojin wannan ƙasa gwiwa a ci gaban da suke yi da yaƙi da 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa ta Nijar.